Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba 11 ga watan Almuharram shekarar 1446, daidai da 17 ga watan Yuli shekarar 2024. Gwamnatin tarayya Najeriya ta musanta zargin da ake mata na cefanar da jami'o'in ƙasar. Ministan ilimi a Najeriya Tahir Mamman ne ya musanta batun, wanda ya ce za a baiwa 'yan ƙasashen waje dama ne don zuba hannun jari saboda farfaɗo da fannin. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce nan gaba kaɗan zai sanar da sunayen sabbin sarakuna uku da zai naɗa a sabuwar dokar kafa masarautun jihar. Wannan na zuwa ne a bayan da gwamnan ya sanya hannu a sabuwar dokar da majalisar dokokin jihar ta ƙirƙira. Sabbin masarautun Rano, Gaya da Ƙaraye masu daraja ta biyu. Wata ƙungiya mai rajin yaƙi da rashin adalci ta ce za ta jagoranci zanga-zangar lumana a tsawon kwanaki 10 Kano daga ranar 1 ga watan Agusta. Shugaban ƙungiyar Kwamarat Umar Ibrahim Umar ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar jiya Talata. Ya ce ƙungiyar za ta yi zanga-zangar ne saboda rashin gamsuwa da tsarin mulkin shugabannin Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta yi barazanar tafiya yajin aikin wata guda. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero ne ya sanar da haka a wajen taron shekara-shekara da ƙungiyar ta saba gabatarwa wanda aka yi a Legas. Ya ce za su yi zanga-zangar ne bisa zargin majalisar dokokin ta ƙasa da rage albashin ma'aikata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka kan yadda ba a damawa da mata a harkokin siyasa a Najeriya. Wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya da ECOWAS Mrs. Betra Young ta sanar da haka a Abuja, ta ce saka mata a sha'anin mulki zai taimaka wa tsaro a ƙasar. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto Saudat Abubakar Yusuf nake cewa mu wuni lafiya.